Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar Amarya, kashi na 21, na marubuciya Rahma Kabir. ‘Yan uwa, ku yi mana haƙuri sakamakon kwana 2 da kuka ji mu shiru. Hakan ya faru ne sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya da na yi, amma yanzu alhamdulillah za ku ci gaba da sauraron wannan labari na Ƙazamar Amarya. Sakina ta miƙe ta ja kujerar Miro ta sako da akwatinta babban. Dama ba komai a ciki ta buɗe shi, kana ta buɗe wardrobe ɗin kayanta ta shiga zuba kayan akwati. Da yake duk gogaggun kaya ne haka ta dinga jera su tana bin su daki-daki. Sai da ta zuba kala 12 kana ta zuba sauran underwears ɗinta da hijab kala uku. Ta je gefen takalmanta ta ɗauki kala uku, sai jaka guda ɗaya da ta zuba tarkacenta duk ta saka a cikin akwatinta ta rufe. Ta ja shi gefe ta yafa masa zani don kar yaran su gani su tambaye ta. Sannan ta zauna a gefen gado ta sauke ajiyar zuciya. Ji ta yi gwara ta yi nesa da kowa inda za ta samu nutsuwa, in ta huta sai ta dawo. Dama ta san ko ta je gida sai sun dawo da ita, kuma Hamid ɗin zai ƙara jin daɗin yi mata wulaƙanci. Shi ya sa tun a hanyar dawowa daga asibiti ta gama yanke shawarar dole ta bar masa gidansa na ɗan wani lokaci. Yaranta su ne kaɗai in ta tuna take jin karayar zuciya, amma ta san Allah yana tare da su, shi ne ƙarfin gwiwarta. Sallah azahar ya sa ta miƙe ta gabatar da sallah, kana ta fito falo ta sa yaran su yi sallah, sannan ta shiga kicin ta ɗaura musu abinci, taliya ta dafa suka ci. Wajen ƙarfe 4 ta je gidan Hajiya ta ɗebo garin tuwo, ta dawo ta ɗaura girki, cikin sauri ta samu ta kammala komai. Zuwa ƙarfe 6 ta gama tuwon da miya, ta koma ɗaki ta yi wanka, ta sauya kaya zuwa shadda riga da zani. Ba ta yi kwalliya ba ta fito falon ta ga yaran sun fita can lambu, wanda ya ba ta damar komawa ɗaki ta ja akwatinta ta fito da shi zuwa gurin mai gadi. Ta ce ya fitar mata da su, ya tsaya a waje gurin kayan, ga ta nan zuwa. Ya ce to cike da bin umarninta, sai ta koma ɗaki ta saka hijab ta ɗauki jaka ta rataya ta shirya tsaf, kana ta fito zuwa can lambu ta taso ƙeyar yaran suka dawo falo tana duban su. Mufida, ki kula da ƙannenki, zan je na dawo. Ko da su Abba sun dawo ki ce na fita kawai in ya tambaya. Mama, ba asibiti za ki je ba? Mufida ta ce tana tsare ta da ido. Gidan yaya Umma zani, ba zan jima ba zan dawo. To mama, ki siyo mana alewar tofi mu sha, cewar Yakub. Shafa kan Sakina ta yi tana saka masa albarka cike da tsantsar kewarsu da za ta shiga. Ta ce su zauna a ɗaki kar su fito, kana ta fita da sauri don ana neman 6:30. Tana fita ta bawa mai gadi 1,000 tana ce masa sai ta dawo. A dawo lafiya ya ce mata, kana ya koma cikin gida. Sam bai kawo tafiya za ta yi ba don ya san bata cika tafiya ba. Balle ya ga yaranta suna gida, sannan ma gidan ba lafiya, bai ga dalilin da zai sa ta yi tafiya ba. Ya bayar da ƙila saƙo ne za ta kai ta dawo. Sakina tafiya ta yi sosai a kan titin layin su, kusantuwar unguwa ce na masu hannu da shuni, ba a fiye samun taxi ko napep ba sai mutum ya je babban titi. Amma cikin ikon Allah sai ga wani mai napep ta tare shi ta sanar da shi tashar mota zai kai ta. Ya ce 2,000, ba musu ta shiga tare da kayanta ta zauna tana koro addu'a a ranta suka tafi. A can asibiti kuwa ƙarfe 6 likita ya zo ya ƙara duba jikinsu ya sallame su akan zai riƙa zuwa gida yana duba su. Alhaji ya masa godiya kana ya je ya biya komai ya dawo suka fara haɗa kayan za su tafi. A lokacin ne Madina ta shigo tare da momi ɗinta, shi ne ya dakatar da tafiyarsu suka zauna suka koro gaishe-gaishe da ya jiki. Sai momi ke cewa ita ma Madina ashe ba ta jin daɗi, waya ne da ita ta ce zawo take yi tunda ta koma gida, shi ne na biya na ɗauko ta mu zo na duba ku. Daga nan ita ma na haɗa mata magani.
Asha, ashe shi yasa bata dawo tun ɗazu ba, amma ya jikin ‘yata? Da fatan zawon ya tsaya. Ya tsaya, sai kasalar jiki nake ji, ta ba da amsa. To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi. Naki ma ya zo da sauƙi, yanzu tashi ki je likita ya duba ki, sai mu jira ki mu fito mu wuce gida, cewar Alhaji. Madina ta ce to, kana Momi ta yi musu sallama suka fito tare, tana jin daɗin yadda Momi ta shirya mata don kar su ga laifinta bata dawo ba. Tun a hanya ta ce ga yadda za su yi, don haka har mota Madina ta raka ta kafin ta wuce, ita kuma ta koma ɗakin likita ta yi masa bayani. Ya rubuta mata magani, ta fito ta je famasi ta amsa, sai ta koma ɗakin ta sanar da Abba ta gama. Nan suka haɗa kaya suka tarkato zuwa gida, lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. A gidan su Abba suka sauka, daga nan ne direba ya taya su Hamid ɗibar kaya suka dawo gidansu. Hamid ɗakinsa ya wuce ya kwanta yana mayar da numfashi don gaba ɗaya ba ƙarfi a jikinsa. Abin da ya faranta masa rai bai wuce yadda ya ji ɗakinsa yana fidda ƙamshi mai daɗi ba. Don hatta zanin gadonsa Sakina ta sauya mishi mai kyau. Ya miƙe ya leƙa bayi ya tadda an gyara komai, ɗakinsa fes gwanin sha'awa. Don ya ƙara tabbatar da zaman Sakina a gidansa shine mafitarsa. Don bai hango tsafta a gurin Madina ba, duk ƙazantar da yake gani a gurin Sakina, to Madina ta dama ta ta shanye. Shi ya yi auren wayayyiyar mace don ta rage masa damuwar da Sakina take bashi, ashe wani damuwar zai ƙara kwasarwa kansa. Tsafta da ya ashe ba a wayayyiyar mace yake ba, kawai daga hali ne da kuma tarbiyyar da ta samu. Duk da yana mugun son Madina, amma baya jin zai jure wa ƙazantarta. Haka ya haɗa wa kansa ruwan wanka ya yi tare da yin alwala, ya shirya ya wuce masallaci. A nan ya zauna yana jiran a yi isha'i sai ya shiga gida gaba ɗaya. Bayan an yi sallar magariba sai ga Jidda ta zo riƙe da kwando da kuloli a ciki. Mufida ta tare ta da cewa mamanmu ba ta nan, ta je gidan Mama Umma. Ina tuwon da ta girka na ɗiban mana? Mufida ta ba ta amsa da yana kicin, tare da wucewa kicin ɗin ta zuba musu su ma su ci. Suna shiga ta nuna mata nasu a wani kula. Mamanmu ta ce wannan ne naku, miyar ne ba ta zuba ba, ta ce in kun dawo sai na zuba na kai muku. To, Jidda ta ce, ta ɗibi miyar a ɗaya daga cikin kularsu ta haɗa da kular da aka saka tuwon ta fito daga kicin ɗin ta wuce. Mufida ta zuba wa su Yakub da Baba ƙarami nasu daban, sannan ta saka nata da Rauda, duk suka zauna a kafet ɗin falo suka soma ci. Bayan sun kammala suka kwashe kayan suka mayar kicin, suka wanke hannu tare da shan ruwa, suka dawo falo suka zauna. Ana kiran sallar isha'i suka wuce ɗakin Mufida suka gabatar. Bayan sun kammala suka dawo falo suka ci gaba da kallo. A lokacin ne Hamid ya dawo, suka yi masa sannu da zuwa. Rauda ta rungume shi tana oyoyo Abba. Ya ɗauke ta suka zauna a kushin yana cewa Mufida, je ki kira mamanku ta zo ta bani abinci, yunwa nake ji. La Abba, ai mamanmu ta je gidan Mama Umma tun ɗazu kafin a yi magariba. Ta ce ba za ta daɗe ba za ta dawo, amma ka ga har yanzu ba ta shigo ba. Ta ƙare maganar cikin ƙasa da murya tana langaɓe kai. Shiru Hamid ya na ɗan wani lokaci yana tunanin kar dai Sakina ta tafi gidan da ya ce mata ne, bayan kuma ya dawo yana so su yi sulhu komai ya wuce. Da sauri ya ciro wayarsa aljihu ya shiga kiran Sakina, sai dai baturiyar nan mai magana ta ce layin a kashe yake. Ya sauke wayar ya lalubo layin Yaya Umma ya kira, tana ɗauka suka gaisa har take yi masa ya jiki, ya amsa yana cewa dama na kira Sakina ne a wayarta a kashe. Ɗazun ta ce za ta zo gidanki kuma shiru ba ta dawo ba. Ki ce mata ta yi haƙuri, zan turo direba ya ɗauko ta. Sakina ce ta ce ta zo gidana? To gaskiya ba ta zo ba, don na san waya kaɗai na yi da ita ɗazu da safe. Ya ce to shi kenan, ƙila gida ta tafi, bari na kira Yaya Hamza na ji.
Madina ce take gudu tana sassarfa da kuka ta shiga ɓangaren Hajiya ta fada ciki ko sallama babu. Wanda kukanta shine abin da ya fara yin iso gare su. Daga Alhaji Hajiya cikin tashin hankali suka miƙe tsaye suna kallonta, don duk suna zaune ne cikin falon, kuma zaton su ya ba su ko Hamid ne rai ya halinsa da take kuka. Tun daga bigiran da suke ciki na rashin lafiyarsa hakan suka yi zata. Alhaji ya ƙarfin hali ya ce mata, "'Yata, kukan me yake haka? Wani abu ne ya ƙara samun Abdulhamid?" Madina ta saita kukanta tana share hawaye tare da koro musu bayanin. Wai ya hana ta zuwa aiki a kan sai ta riƙe masa yara saboda Sakina ta bar gidansa, ba a san inda ta nufa ba. Ba Alhaji ba ta Hajiya sai da ta ji mugun takaicin Madina yadda ta tayar musu da hankali sosai. Alhaji bai iya ƙara magana ba ya hanyar fita, Madina ta rufa masa baya tare da Hajiya. Duk da ba ta jin ƙarfin jikinta, amma dole ta bi su domin ta ji kanun labarai. Ko da suka isa falon sun tadda Hamid yana cin abinci tare da yara suna kallo. Bai yi mamakin ganin iyayensa tare da Madina ba, don ya san tun da ta fita to can ta yi. Yanzu ne ya ƙara tabbatar da Madina sangartacciya ce, ga rashin wayo da rashin hankali. Gaba ɗayanta ba ta da lissafi, balle ta riƙa yi wa kanta tunanin abin da yake daidai. Bai iya yi wa su Abba magana ba, su ma ba su yi mishi ba, duk suka samu waje suka zauna suna kallon shi. Har sai da ya kammala cin abincinsa ya miƙe ya kai plate kitchen ya wanke hannu ya dawo ya sha ruwa kafin ya ce wasu Mufida su shiga ɗaki su jira shi. Ta ce to, tare da jan ƙannenta suka shiga ɗakinta. A sannan ne Abba ya soma magana. Madina ta je mana da maganar ka ce ba za ta je aiki ba, za ta riƙe maka yara saboda Sakina ta bar gidanka. To ni ba zan tambaye ka me ya faru da ya saka Sakina ta bar gidanka ba. Sai dai ina so ka sani, wajibi ne ka cika wa yarinyar nan alkawarin da muka ɗauka a lokacin da muka je neman aurenta. Na lallai dole za ta yi aiki kuma muka amince. Madina ba za ta zauna don riƙe maka yara ba, ka san yadda za ka yi da su. Madina ce ta katse Abba ta hanyar cewa, Abba, har motar da ya ce zai bani ya ce ya fasa, ba zai bayar ba. Cewar Madina tana turo baki. Alhaji ya dube ta yana cewa, ban san lokacin da ya miki wannan alkawarin ba, don haka ba zan yi miki komai a kai ba. Idan ya ga dama ya baki, idan bai ga dama ba ya riƙe, wannan tsakaninku ne. Hajiya, tashi mu koma gida. Ya ƙare maganar yana dubanta. Hajiya cike da damuwa ta ce, ka bari ya yi mana bayanin abin da ya haɗa su da Sakina ta tafi ta bar yaranta. Ka san dai a wannan gaɓarin Madina ce ta dace ta riƙe masa su, tunda ko ni ba ni da ƙarfin riƙe su. Me amfanin yi mata biyun? Me amfanin yin mata biyun in ba haka ba? Yanzu ko da ce Sakina tafiya ta yi to ta je wani sha'ani, Madina ba za ta kula masa da yara ba? A wannan ba magana ba ce, tunda ta san mai mata da yara ta aura. Dolenta ne ta saka a ranta za ta yi hidimarsu. Ni ba zan saurari maganar matsalarsa da Sakina ba, domin na daɗe ina ja masa kunne a kan kar ya ƙure fushinta. Na tabbatar tunda ta iya tafiya ta bar yaranta, to ya kai ta bango ne. Sannan kina maganar Madina ta kula masa da yara. Kin ga tana da nutsuwa da hankalin da za ta riƙe su? Ita kanta ba ta gama riƙe kanta ba, balle ta kula da wani. Ko so yake ta riƙa dafa musu abincin da kullum sai sun ziyarci asibiti. Don haka duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Kuma duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Tun lokacin da aka ce mini ‘yar mace ce na ce ya haƙura, domin ba lallai a same ta da tarbiyyar da muke tunani ba fiye da wacce namiji ya zama jagoranta. Amma me ya ce? Cewa yarinyar tana da ilimin zamani da na addini, mahaifiyarta ta kula da tarbiyyarta sosai. Ba shi da tantama a kanta zai samu farin cikin da yake buƙata. Ga shi yau kwananta 9 a gidan, abubuwa da dama sun faru wanda tuni na gano wannan tafiyar cike yake da gargada. Allah ya sawaƙe. Ki tashi mu tafi gida, shi da ya kwanto ruwa ya san yadda zai yi ya tare shi.
Abba ya faɗa cike da ɓacin rai ya juya ya soma tafiya. Hajiya ma kasa magana ta yi don duk bayanin da Alhaji ya yi gaskiya ne. Zuwa yanzu Buba ta hango Hamid zai ci gaba da samun farin ciki ba in dai a wajen Madina ne. Sam ba ta yi wa yarinyar kallon mai hankali balle tarbiyya ba. Sun riga da sun tafka kuskure. Sakina da suke gani ita mara mutunci ce, ashe gwara ita sau dubu da Madina. Haka suka fice a falon ba in ba mm. Hamid ya dafe kansa duka biyu yana jin wani abu yana hajijiya da shi. Tabbas ya yi zaɓen tumun dare don ya tabbatar da maganganun Abba a bisa gaskiya suke. Gashi ba je ko'ina ba, ya fara gane kuransa. Madina miƙewa ta yi tana yamutsa fuska. Duk yadda za ka ɗauke ni dai kai da iyayenka to ku ɗauka ɗin. Ni ban taso na saba da wahala ba. A kullum rayuwar farin ciki nake ciki wanda mahaifiyata ke bani. Don haka irinsa na yi mafarkin samu a gidanka. Sai dai ashe ni na yi kuskure, ban san haka halinka yake ba tun farko. Wallahi da ba zan taɓa aurenka ba. Yaudara ta kai da tarin soyayya da nuna mini gidanka ne aljannar farin ciki na. Ina da masoya waɗanda samari ne ba su da mata, amma saboda kaifin harshen ka da ya ja linzamin soyayyarka a zuciyata, na ce dole sai kai. Don haka wajibi ne ka shayar da ni wannan aljannar duniyar da ka riƙa hasko mini don zama ni da kai matuƙa raba. Ba za ka lasa mini zuba a baki ba ka ce ka daina. Don baka isa ka mayar da ni ƙaramar bazawara ba. Ka ma ji abin da na faɗa maka Alhaji Abdulhamid, da fatan za ka riƙe shi a cikin zuciyarka. Ta gama balbala mai balbalin masifa ta juya ta shige ɗaki. Juyin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ƙazamar Amarya. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam.